To tunda mutuwan nan dole ce, kuma mun ji cewa ta ainihin wato a ɗauki mutane masu kirki, ta ɗauki mutanen banza, kuma ta ɗauki waɗanda suke mutanen arziki, ta ɗauki mutanen da ba na arziki ba. To shikenan, sai aka ce mutum ya mutu, menene haƙoƙinmu akan mutum idan ya mutu? Kowane ne, kar ka ɗauka ko Janar Muhammadu Buhari ko Abacha ko waye ya mutu, me haƙƙinka musulmi kai a kansa? Ba zan iya karanto haƙoƙin gaba ɗaya ba, amma tafi Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha, hukunce hukuncen jana'iza da bid'o'inta, za ka je ka samu haƙoƙin da ke wuyan musulmi wanda Allah ya ɗora masa idan ɗan uwansa musulmi ya mutu. Daga cikin haƙoƙin shine akwai masa addu'a na samun rahama. Yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji labarin mutuwar ɗaya daga cikin ku, ku roƙa masa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Na farko ku yi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan kun yi istirja'i, ku nemi Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta mishi. Abu na biyu, inda hali ku je kan gawarsa ku yi mar sallah. Abu na uku, ku raga shi makabarta. Abu na huɗu, ku yi masa addu'ar samun rahama a makabartar. Har ruwaya ta zo cewa ana so a yi wa mutum addu'a kamar kwatankwacin a yanka raƙumi a sadaukar da naman shi. Dama da Allah jama'a, awa ɗaya ana iya ranka raƙumi a sadaukar da naman shi? Zai yi wahala, sai dai awa 2. Saniya ma ake karewa da ita, a ce an raba namanta a cikin awa 1 ko awa 2. Wannan muna magana general musulmi, duk musulmin da ya mutu wannan shine haƙƙinka a kansa, ko in ce kaɗan daga cikin haƙƙi. To don Allah jama'a, ina muka samo cewa idan mutum ya mutu mu dinga tsine mishi albarka? Ina muka samo cewa idan mutum ya mutu mu dinga cewa ba za mu yafe mishi ba? Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammadu ya ce la tasubbul amwat, kar ku zagi matattu. Wannan laɗin annahiya ce, la ce wacce ta hana ka aikata wani abu. La tasubbul amwat, kar ku zagi matattu, in ji Annabi Muhammadu. Matattun nan hadda babana, hadda babanka, hadda babansa, hadda kowaye ne, in dai musulmi ne, Annabi ya ce kar ka zage shi idan ya mutu. Sai ce fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu ko ila ma qaddamu, domin su matattu sun riga da sun gabata, sun kwaranya zuwa ga abin da suka gabatar wa kansu. Ina ma'anar wannan magana? Ma'ana tasu ma ta ishe su. Babu wani ɗan adam a duniya da yake zama abin tausayi na yankan shakku, komai matsayinsa a duniya, na rantse da Allah, sama da mutumin da ya mutu. Daga lokacin da mutum ya mutu, in dai kai musulmin arziki ne, in dai kai bawan Allah ne na kirki, in dai kai mutumin kirki ne, to ka san cewa wannan mutumin abin a tausaya mishi ne, ba abin kuma da za a sake bin sa da wasu abubuwa ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da malamai sun nuna mana muhimmancin afuwa da yafiya idan mutum ma ci haƙƙinka. Ya sa ma malamai suna da karin magana, suna cewa la taj'al ragabatal intiqami taharmuka thawabul afwi. Kada kwaɗayin ɗaukar fansa, ka ce kai baka yafe ba ko baka yarda ba, ta hana ka menene, wato samun ladan afuwa da za ka yi wa wani. A wani guri suka ce idza aratta an tas'ada li fatratin wajiza, idan kana so kai rayuwa a takaitacciyar rayuwa, ka ji daɗi takaitacce wanda bai da yawa, fantakin mimman qadarta alaihi, to ka ce sai wanda kake da ikon yafe masa ya biya ka. In dai ka ɗauki ɗabi'ar duk wanda kake da ikon yafe masa sai ya biya ka, to ba za ka yi tsawon rayuwa ba, in ji malamai. Amma idza aratta an ta'isha fi sa'adatin, amma idan kana so ka yi rayuwa mai kyau, fa'afu anhu, ka ce ka yafe masa. Jama'a, wani sahabin Annabi Muhammadu, in ban manta ba Abu Zarrin Ligifari, yana bin wani bawan Allah kuɗi. Bawan Allah ne yana ta kakkauce masa, yana ta kakkauce masa. Wata rana sai je ritsa shi a gida, yace bawan Allah, ya kake guduwa mu? Yace wallahi kuɗi. Yace me yake faruwa? Yace ina cikin masifa, ina cikin tashin hankali, ban da halin da zan biya ka. Wannan sahabi ya fashe da kuka, yace Allahu akbar. Yace Annabi Muhammadu ya ce duk mutumin da ya yafe wa wanda bai da halin biya ko wanda yake cikin damuwar a yafe masa, shi ma Allah zai yafe masa, don haka je kana yafe maka. Wannan shine halin mutanen kirki. Wani guri suka ce idza qadarta ala ahadin faf'al al afwa anhu.
Yace idan ka samu dama akan mutum, gahi za ka iya kwatar haƙƙinka ko za ka iya cewa baka yafe ba kuma Allah ya biya ka, to ka ce masa ka yafe. Shukuran lil qudrati alaihi, saboda ka gode wa Allah akan damar da ya baka akan shi. Ma'ana gahi dumu dumu yanzu ba yadda ya iya sai yadda kai da shi, sai ka ce je kana yafe. Wanda daga cikin magabata ya zo yana alwala, bawansa yana zuba masa ruwa, sai butar hannunsa ta kubuce ta daki kan wannan ɗaya daga cikin magabatan, sannan kuma ta watsa masa ruwa a fuska. Ka san wannan abun akwai ɓacin rai a ciki. Mutum ya zo bai kula da abin da yake ba, ya sake maka abu ya watsa ma a jikinka ya kuma buga ma shi. Ran wannan magabaci ya ɓaci. Sai wannan bawa ya ce masa khuzil afwa, Allah ya ce khuzil afwa, ka riƙi afuwa. Sai ya ce afautu an kana yafe ma. Wa amur bil urfi, haka ayat ta zo, kai umarni da abu mai kyau. Sai ya ce je kana yanta ka. Kuzil afwa wa amir bil urfi, kai umarni kuma da mai kyau. Sai ce je kana yanta ka. Sai ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah kuma yana son masu kyautatawa. Sai ce ku je ku bashi dirhami 10,000 sadaka, ka tafi garin ku kawai. Laifi ya mar afuwa, ya yafe masa, ya yanta shi kuma ya bashi kyauta, saboda suna neman yardar Allah. Amma kai kana nan kana cewa kai baka yafe wa Janar Buhari ba, saboda baka da hankali. Idan baka yafe wa Janar Buhari ba, in Allah ya yafe mishi ya zaka yi da shi? Ko Allah bai da iko ya yafe masa? Yana da iko ya yafe masa. Mutumin da ya tafi lahira tasa ta kare jama'a. Yanzu ta wanda suke raye ne ake magana. Kar ka zamanto mai zuciya mara imani, zuciya mara takawa, zuciya mara laushi. Wanda daga cikin magabata yake cewa la lazzatul afwi, wallahi ɗanɗanon yafiya a cikin zuciya a'azabu min lazzatit tashaffi, wallahi ya fi ainihin wato ɗanɗano sama da abin ainihin wato cewa sai an kwata ma yancinka. Ma'ana misali a ce yau kana bin wani miliyan 100, to daɗin da zaka samu a rayuwarka ka ce ka yafe mar ya fi daɗin da zaka samu an baka miliyan 100. Ya ce mafi munin kuma abin da mutum zai yi akan wanda ya samu iko akan shi shine ya ce bai yafe masa ba, shine mafi muni. Wani daga cikin magabata ana ce masa Al-Muhallab bin Abi Sufra, yana cewa ma shay'un abqa lil mulki min al'afu. Yace babu abin da yake dawwamar da mulki, yake dawwamar da matsayin mutum, yake sa Allah ya dinga baka dama a rayuwarka sama da a ce kai mai afuwa ne ga mutane. Fa huwa khairu manaqibil muluki, daga cikin abubuwan da Allah ke mutane na mulki da matsayi a rayuwa shine Allah ya saka mutum mai yafiya da afuwa ga mutane. Don haka malamai suka ce ita afuwa hali ne mai karamci, yana daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka faɗa cikin Suratul Araf, Allah ya ce khudhil afwa wa amur bil urfi, ka riƙi afuwa ka dinga umarni da mai kyau. A wani guri ya ce fasfah safhil jamil, safhal jamil, fasfah safhil jamil, ka ainihin wato ya afuwa, afuwa mai kyau. Kai ko ayar da Allah ya ce ka ɗauki fansa in an maka ba daidai ba, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, me ya ce a gaba? Sai ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. Idan an muku ba daidai ba, Allah ya ce na ba ku dama ku ɗau fansa, ku ce ba ku yadda ba, kana da yanci ka ce ba ka yadda ba. Allah ya ce amma ka sani inda za ka yafe da yafi maka alheri. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Nur, ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammadu jama'a, Sayyidina Abubakar in ban manta ba. Sayyidina Abubakar baban Nana Aisha. Nana Aisha lokacin da aka yi mata ƙazafin ta yi zina, to an samu wasu daga cikin sahabbai su ma sun ɗauki wannan jita-jita sun yi ta yayatawa, saboda sun ɗauka maganar da gaske ne. Shi yasa Allah a cikin Suratul Nur ya dinga jan hankalinsu, ya ce lokacin da kuka ji labarin nan, me yasa ba ku yi zaton alheri ga Nana Aisha ba? Me yasa ba ku yi mata zaton alheri ba? Kuma kuka ɗauki magana kuka ta yaɗawa. Ya izukumullahu an ta'udu li mithlihi abadan in kuntum. Allah ya ce ina jan hankalinku kar ku sake jin wata magana mummuna Akan ɗaya daga cikin bayina, ku koma kuna yayata ta har abada ban yadda ku sake yin haka ba in dai ku muminan gaskiya ne. Allah ya dinga wa sahabbai faɗa. Karanta Suratul Nur. To akwai wani sahabi ana ce masa Mistah ibn Uthatha. Wannan Mistah ibn Uthatha yana daga cikin manya-manyan wato sahabban manzan Allah, kuma yana daga cikin bayi da suke zaune a gidan Sayyidina Umar. Yana masa Sayyidina Umar dan wasu hidimomi. Sayyidina Umar ya ɗauke masa duk abu na rayuwarsa, da cinsa da shansa da suturarsa da komai. Sayyidina Abubakar, afuwar, ya ɗauke masa komai. Me ya faru? Shi ma sai ya zama ya shiga kuma abin dole akwai abin haushi. Mutum ne ka ɗauki nauyinsa a gidanka, kana ɗaukar ɗawainiyarsa, sai ya ji labarin ka yi wani abu ko ‘yarka ta yi wani abu. Don Allah, ya kamata ya zama cikin masu kare ka ko bai kamata ya zama ba? Ya kamata. To amma wannan ɗabi'ar mutane ne, mafi yawanci masu taimakonsu su kuma su suke illatawa. Wannan ɗabi'ar mutane ne. Kun ga har a zamanin sahabbai an samu wannan matsalar. Wanda ke maka rana, abin nan mai maka inuwa, kai kuma shi kake masa rana. Don haka Mista ina cikin gidan Sayyidina Abubakar, amma wallahi shi ma sai ya shiga cikin masu yaɗa waɗannan maganganu. Ai na Aisha, ai an ce kaza, ai an ce kaza. Sayyidina Abubakar da ya ji wannan labari sai ce, to ba matsala Mista, yanzu ni za ka yi wa haka? Ni ina ɗaukar nauyinka, ka ji labari game da ‘yata, maimakon ka lalubo hanyoyin uzuri kai mata, kuma sannan sai ka dawo kai ne kake yayata wannan magana. Ya ce to daga yau ka bar gidana, ba na buƙatar a gidana, kuma duk abin da nake maka ba zan sake yi ba daga yau. Sai na Abubakar ɗan adam ne jama'a, ana iya ɓata masa rai, ana iya faɗa mar magana da za ta hayar da hankali. Da haka yayi hukunci irin na ɗan adamtaka. Amma saboda darajar Sayyidina Abubakar a gurin Allah da ƙimar da yake da ita, sai Allah ya sauke aya akan wannan maganar Sayyidina Abubakar. Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba. Sai ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce kada wanda Allah ya yi wa falala a cikin ku, wanda Allah ya ba su matsayi, wanda suke da ɗan kuɗi, wanda suke taimakon wasu gajiyayyu, wanda suka ɗauki nauyin wasu jama'a, dan sun musu ba daidai ba su ce ba za su sake taimakon su ba. Wal ya'fu wal yasfahu. Allahu akbar. Allah ya ce ku yafe mana, ku yi afuwa mana. Yanzu kai duk waɗannan ayoyin ba su rarrahi zuciyarka cewa in wani Allah ya ɗauki rayuwarsa ko menene ya ainihin wato taɓa naka ka yafe masa ba, kai ma ka nemi yafiyar Allah ba? Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ku yafe, ku yi afuwa mana. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya muku gafara ne? Allahu akbar. Sai na Abubakar yana jin wannan aya sai ya rushe da kuka, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allah li. Wallahi manzon Allah, ina so ni ma Allah gafarta mu, don haka na yafe wa Mista, ya zo ya ci gaba da ɗaukar abin da yake ɗauka a gidana, ya ci gaba da karɓar abinci, ya ci gaba, zan dinga ɗinka mar sutura, zan ɗauki nauyin makarantar shi, zan taimaka masa har duniya ta naɗe, ba zan daina ba ya manzon Allah.